Gaskiya ne, akwai abubuwa da dama da idan ba a cikin wannan layi kake ba, ba za ka gane ba. Al'amuran da yake faruwa a kotuna ko kuma a ɗakin shari'a, gaskiya akwai abubuwa da yawa wanda muna duk iliminka, duk daɗewarka a duniya, idan ba a layin kake ba, wallahi ba za ka taɓa ganewa ba. Bari in ɗauko ta daga ƙasa. Idan aka gabatar da ƙara, musamman ta laifi, dole duk wata ƙara da ka sani da ta zo daga gurin 'yan sanda, to criminal case ce. Duk wata ƙara da ka sani, in dai daga gurin 'yan sanda ne aka zo kotu, to sunanta criminal case. Criminal case ne ya zo. To duk wani criminal case da zai zo daga gurin 'yan sanda ya zo gaban kotu, a ƙa'idar yadda tsarin shari'a yake, yadda tsarin doka yake, kai mai ƙara ba kai ne kake ƙara ba, kwamishinan 'yan sanda shine yake ƙara. Ka san dalilin da yasa? Saboda laifin jiha aka yi wa laifin, jiha aka yi wa laifin. Kai kuma mai ƙarar sunanka nominal complainant kenan, kai kuma PW1, first prosecution witness, first witness, kai ne shaida na farko. Sunan da ake kiranka kenan, shaida na farko. Kai fa nominal complainant kenan, wanda abin ya faru ga kanka. Amma gundarin laifin da aka aikata ba a kai aka aikata laifin ba, a jiha aka aikata laifin ko kuma a al'umma aka aikata laifin, in dai criminal ne. Bari mu ɗauki misali da zamba cikin aminci. Zamba cikin aminci, ka amincewa wani, ka ba shi dukiyarka ko kuna tafiyar da kasuwanci, sai ya zambace ka. Bayan amince masa nan da kai 100%, shi kuma sai ya zambace ka. To daga baya sai ta tashi, sai ka kai shi ƙara gun 'yan sanda, sai suka kawo kotu, ana tuhumar ka da laifin zamba cikin aminci. Let's say kuɗaɗe ne kake bi, ai kaga kai ne abin ya faru gare ka. To amma gundarin laifin zamban cikin amincin da aka yi, a jiha aka yi wannan laifin. Saboda haka shi yasa zaka ga kwamishinan 'yan sanda, tunda a ɓangaren security, tsaro, shine yake head a wannan jiha, shi yake zamantowa a matsayin mai ƙara. Ko ƙarar za a kira, zaka ga an ce commissioner of police versus wane wane. Ba za a kira sunanka ba, kai sunanka yana ƙasa, kai suna kai mai ƙarar kenan. To a irin wannan yanayin, idan aka karanto, kai mai ƙarar, masu gabatar da ƙara za su tambaye ka menene abin da ya faru, za ka amayar da abin da ya faru duka. Gaskiya ne abin da mutane suke faɗa, a wannan lokacin ko ka ɗaga hannu ko ka buɗe bakinka za ka yi magana, kotu ba za ta barka ka yi magana ba, saboda dalilin cewa ba mahallin maganar ka ba ne a wannan lokacin. Kara idan aka gabatar da ita ta laifi, sai an fara sauraron ɓangaren masu gabatar da ƙara. Ɓangaren masu gabatar da ƙaran nan prosecutors kenan, shine zaka ga an ce ai prosecutor kotun. To har kullum mutane ya kamata su sani, shi prosecutor a kowace kotu ne kaga an je, shi kamar lauyan mai ƙara ne. A irin wannan bigiran, kai da kake ƙara, ko ka ɗauki lauya fa, wallahi ba za a bar shi ya magana ba. Ba shi da bakin ya magana a gaban kotu har a ɗauki maganarsa, sai dai ya zama to watching brief, wato zai zauna ne kawai yana sauraron shari'ar. Saboda haka a maimakon ka ɗauki ma lauya ka ce zai je ya kare ka, kai a matsayinka na mai ƙara, in a ƙara ta laifi ce, to gara ka je ka nemi prosecutor, don shi ne zai yi acting a matsayin lauyanka. Kullum prosecutor so yake ai prosecuting, ma'ana so yake zo ya tabbatar da shaidu da za su nuna wancan da ake zargi da laifi ya yi laifi. Wannan shine gaba ta farko. Idan ba a tabbatar da haka ba, aka sallami wancan da ake tuhuma da laifi, to shi prosecutor shi ya faɗi a case ɗin, shi ya losing, ba wai kai da kai wato da abin ya faru gare ka ba. Wannan ina gaya maka ne a ƙara ta laifi, ba ta civil ba, ƙara ta laifi. To irin wannan shi ne yake faruwa. Za ka ga sai an gama sauraron ɓangaren shaidun masu gabatar da ƙara kafin a zo batun kariya. To idan aka zo batun kariya, kai da ake zargi da laifi za a yi maka tambaya. Dukkanin shaidun da suka zo suka ba da shaida a kanka, a kan ka aikata wannan laifin, a gabanka suka ba da shaidan nan, ka ji su kuma. Yanzu kuma an sun gama ba da shaida, yanzu an zo kai ne zaka kare kanka. Kana so a cikin shaidun nan a kirawo maka wani ya dawo Don ka gudanar da waɗansu tambayoyi, saboda wanda da ba a baka dama ka yi tambayoyin ba a baya. To yanzu dama ta samu, kana so a kirawo maka dukkansu ko kuma wani daga cikinsu? Za a ma wannan tambayar ɗaya kenan. Kuma kai za ka kare kanka da kanka? Ka ji tambaya biyu. Sannan tambaya ta uku za a ce, kai kuma kana da wani shaidan da za ka kirawo shi da zai zo ya kawo maka kariya daga wannan zargin da ake a kanka? To wayannan tambayoyi guda uku dole sai an maka su, kuma sai an baka wannan cikakkiyar dama a wajen da za ka yi kariya. To a wannan lokacin shine za a baka dama ka gudanar da jawabinka.
Wato a wannan mataki na farko dai kamata ya mutum ya haƙuri ya saurara.
Yawwa, mataki na farko idan aka zo ran da aka fara gabatarwa, to dole fa sai dai kai haƙuri ka saurari duk abin da za a ce, ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, sai dai ka saurara, amma ba za a bar ka ka yi magana ba. Shi kuma in ka ɗauki lauya, to lauya sai dai ya ga, tunda shi lauya ambasada ne a farfajiyar adalci a duk inda yake, to shi zai zo ya tsaya, tsayawarsa ma kawai, bayyanarsa ma wani abu ne da zai tabbatar da adalci. Saboda haka zai zo ya zama watching brief, zai zauna kawai yana kallo. Idan ya ga za a kauce daga adalci, to ba magana zai yi a rubuta ba, duk maganar da zai yi sai dai ya yi ta through prosecutor, mai gabatar da ƙara. So wannan shine a ɗan takaicen takaitawa ɗan abin da yake faruwa a mataki na farko.